أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, haƙiƙa Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, yana da faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tisa ka ji daɗi, to sai Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, a yau idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda, za mu tattauna akan tarihin wato jikan Annabi alaihi salatu wassalam, Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Yau in Allah subhanahu wa ta'ala yadda, za mu ji ɗan tarihinsa taƙaitacce, za mu ji wane ne Shehu Tijjani, yaya ɗariƙar Shehu Tijjani, yaya kuma Shehu Tijjani yake a wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma Shehu Tijjani ana ta maganganu a kansa kaza kaza kaza, to za ka ji shi Shehu Tijjanin nan wato ba shi da wani aibu, ɗariƙarsa ba ta da wani aibu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da Shehu Tijjani, ya yadda da ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Annabi alaihi salatu wassalam shi ne ya ba wa Shehu Tijjani ɗariƙarsa. Shi ɗariƙar Shehu Tijjani wato daga Annabi ya karɓo ta. Ka sani ko baka sani ba, ka yadda ko baka yadda ba, wannan batu haka yake, ba ma neman yardarka ake ko saninka ba, a'a, haka lamarin yake. Kuma Shehu Tijjani tun daga Adam, Annabi Adam kenan, har izuwa tashin alƙiyama ba a yi wali kamar Shehu Tijjani ba, ba a yi ba, babu wani ƙuɗubi ko wani gausi ko wani autadu ko sayahuna fil ardi ko waliyi ko sufi ko ma wani mukami ne in na wulaya ne, yana ƙasan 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 Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Su waliyan sun sani abin da na faɗa, sun san gaskiya ne. Shehu Tijjani shi ne yake musu madadi, shi kuma mai mar madadi shi ne Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, shi yake wa Shehu Tijjani madadi, shi kuma Shehu Tijjani yake wa duk wani wali madadi. Su waliyan sun san Madadinsu yana zuwa daga Shehu Tijjani, sun san wannan maganar. To wannan ta sa Shehu Tijjani ya fifici duk wani wali. Na ce tun daga Adam babu wani wali a zamanin baya da ma ya kai waliyin zamanin nan, saboda mu muke da kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nasi, mu muke da wannan. To don haka idan ka ɗauki waliyin baya na zamanin annabawan da ya gabata, ba za ka haɗa shi da waliyin zamanin Annabi alaihi salatu wassalamu ba. Kai, ba ma waliyi ba, mu kanmu da muke farar hula civilian, to mun fifici shauran al'ummatan baya har waliyansu ƙwarai da gaske, ballantana kuma waliyan zamanin Annabi. Haka ai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kowa ya san wannan hadisin, ya ce malaman al'ummata daidai suke da kamar misalin annabawan Bani Isra'ila ne. Malaman zamanin Annabi kamar annabawan Bani Isra'ila ne. Mun san annabawan Bani Isra'ila, irin su Annabi Shamuwelu, irin su Annabi Sham'unu, irin su Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, irin su Annabi Yusha'u, irin su Annabi Daniyala, irin su Annabi Musa, Annabi Haruna. Ga su nan, waɗannan su ne annabawan Bani Isra'ila. Annabi ya ce malaman al'ummata kamar annabawan Bani Isra'ila suke, saboda darajar da al'ummar Annabi take da shi. Yasa ma Annabi Musa da ya ga muƙamin al'ummar Annabi, ya ga darajar al'ummar Annabi, ya ga girman al'ummar Annabi, ya ga martaba da falala da isa, ya ce, "Ya Ubangiji, ina roƙonka, wannan risalar da ka bani na gode, amma ya Ubangiji, ina so ka kwaɓe min ita, ka yona a cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Ni ba a sahabi ba, ni ba a wali ba, in zo a filiyar farar hula." Allah ya ce, "A ya Musa, ka riƙe abin da muka baka kuma ka zama daga cikin masu gode mana." Haka Allah ya ce da Musa, duba Alƙur'ani. To kaga al'ummar Annabi, Allah subhanahu wataala ya yi mana falala, ya yi mana baiwa, ya yi mana daraja, ya ɗaga darajar mu. To yaya kake ganin waliyan zamanin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam? Na san wani zai ce, a to yanzu misali ai ga sahabatu Rasulallah irin su Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, ai waliyai ne. Ƙwarai da gaske waɗannan waliyai ne, amma sahabbai ne. Ba za ka taɓa haɗa muƙamin sahabban Annabi alaihi salatu wasalam da muƙamin auliya'u irin su Shehu Tijjani, Sidi Abdulkadir da makamantansu, ba za ka haɗa ba. Saboda me? Saboda su sahabban Annabi, Allah subhanahu ta'ala ya tsara wa Annabi waɗannan da shi za su yi rayuwa, da Annabi za su yi rayuwa. Allah subhanahu ta'ala ya tsara su da muƙaminsu, Allah ya keɓance su. Wannan ta sa shi ya sa su sahabban Annabi alaihi salatu wasalam, kai, wato a ce yau ka zo a minti ɗaya ka ga Annabi, ka yi imani da Annabi, ka koma garinku ko ƙauyenku, baka ƙara dawowa ba har Annabi ya yi wafaci ko kai ka rasu, muƙamin ka ya fi duk muƙamin waliyin duniya ko a ina yake. Wannan da ya ga Annabi so ɗaya tak a rayuwarsa, a minti ɗaya ya yi imani da Annabi, muƙaminsa ya fi duk muƙamin waliyi a duniya kowane ne shi. Shi yasa Shehu Tijjani ai an tambaye shi, aka ce, "Yaya muƙamin ka, muƙamin ku da muƙamin sahabbai?" Ya ce, "Kai, bari, ai wato ƙurar dokin sahabin Annabi ta fi Shehu Tijjani da muƙaminsa baki ɗaya." Saboda ba za ka taɓa haɗa sahabban Annabi da waliyan zamanin Annabi, ballantana ma na baya can. Shi yasa na ce Shehu Tijjani ba a yi waliyi irinsa ba. Ai an yi waliyan a wannan zamanin. Misali, ga 'yan kaɗan, akwai irin su Aba Yazidil Basɗami, akwai irin su Hallaj, akwai irin su wato Sidi Abdulkadir Jilani, Irin su Imamu Gazali, irin su Ahmadul Bukari, irin su wato Shehu Ahmadul Rufa'i, waɗannan waliyai ne. Ga su nan irin su Ali ibn Hiti, ga waliyai nan ɗuma-ɗuma, ƙuɗubai manya waɗanda suka amsa sunansu ƙuɗubai, suka amsa sunansu waliyai, amma ina, duk ba su kai Shehu Tijjani ba. Shehu Tijjani muƙamin sa yana fauƙal fauƙa, saman saman duk wani wali. To haka Shehu Tijjani yake. Wannan Shehu Tijjani, Allah subhanahu ta'ala shi ya zaɓe shi, ya ba shi wannan muƙami, ya ɗaukaka shi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Allah yana da baiwa mai falala, yana da baiwa mai girma da daraja. Sai ya zaɓi Shehu Tijjani ya bashi, ya ce kai ne Ƙudubul Maktum. Shi wannan Ƙudubul Maktum ɗin ai wani ƙudubi ne wanda mala'iku ma ba ma su san wannan muƙamin ba, wanda kaɗai ya san muƙamin daga Allah sai Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, sai mai muƙamin kuma Shehu Tijjani. Shi kaɗai, su kaɗai suka san yaya muƙamin yake. Mala'iku ma ba su san yaya muƙamin Maktum yake ba. To wannan Shehu Tijjani shi yake a kujerar ƙudubaniyatul, wato ƙudubul Maktum. Shehu Tijjani shi yake akan wannan kujera. Allah subhanahu ta'ala ya ba wa Shehu Tijjani wannan. To idan ka ɗauki Shehu Ahmadu Tijjani daga kansa izuwa Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, mutum 21 ne.